Du'a'u karahiyati tiyara, addu'ar kin ko nisantan at-tiyara. Menene tiyara da Hausa? Canfi ko? Ya canfi ko shu'umci da abu. A ce ka yi shu'umci da shi ko ka yi canfi da shi. Wannan hadisi yana da matuƙar muhimmanci a wannan babi, shine Allahumma la tsaira illa tsairuk wa la khaira illa khairuk. Asali riwayar hadisi ne na Abdullahi ibn Amr radiyallahu anhu aw radiyallahu anhuma. Ya zo a cikin silsilatul ahadith sahiha, hadisi na 1065. Mafhum? Tayyib. Cewa manzon Allah tsira da aminci su tabbata a gare shi yake cewa dukkan wani mutum da ya bar camfi ko shu'umci ya hana shi yin wani aiki, to yana kusa da yi wa Allah tarayya da wani a cikin bauta. Sai ce duk wanda yake jin wani abu da zai hana shi yin aikata wani abu, yana tsoron kar ya yi camfi, to take karanta wannan addu'a: Allahumma la tsaira illa tsairuk wa la khaira illa khairuk. Saboda in ba a ɗauki mataki ba, mutane da dama suna kwafsawa a wannan babin ba su sani ba. A waye gari a yi ta jingina sharri da ya faru zuwa ga wasu halittu na Allah wanda ba su da iko a kan lafiyanka ko arzikinka ko samunka ko rasawanka. Shekaru da dama a ƙasar nan akwai lokacin da ake iya cewa in abu ya faru sai a ce ai ya auri mace ne mai farar ƙafa. Ai an san wannan ko? Ai mace ce mai farar ƙafa. Har ma wani lokacin za a yi tafiya, in za a kama hanya, har tsuntsu ana ɗauka a fita da shi. Laraba sun fi aikata wannan, a sake duk inda tsuntsun ya fita nan za a bi, wai nan za a samu sa'a. Ba za ka bi wurin da tsuntsun nan bai bi ba, sai inda ya bi nan za a bi. So yin camfi, mu riƙa jingina abun, musamman abun da zai faru gare mu marar daɗi da wata halitta daga cikin halittun Allah, in aka yi ba a yi rashin sa'a ba, yana kai mutum zuwa ga yi wa Allah tarayya da wani abu. Saboda babu abun da ke faruwa gare mu sai abun da Allah ta'ala ya rubuta mana. Ko da ɗan adam ya zama sanadin jarrabawa marar daɗi, ba shi din ne ya sa abun ya faru ba, sanadi ne, hukuncin Allah ne ya hukunta. Wannan iya da matuƙar muhimmanci. Shi yasa duk time da kake jin wani abu na camfi ko shu'umci na shiga jikinka, to ka yi ƙoƙari ka nisance shi da Allahumma la tsaira illa tsairuk. Ai ya Allah, babu camfi, babu shu'umci sai abin da ka kaddara, illa tsairuka, ai sai hukuncinka ake fasarawa da shi. Sannan wala khaira, babu wani alheri, illa khairuka, sai alherin da yake daga gare ka, ka zama sanadin zuwansa gare mu. Wannan addu'a mu riƙe ta. Kuma wala ilaha ghairuka, babu wani abun bautawa da gaskiya sai Allah subhanahu wa ta'ala. Shi kadai ne abun bautawa da me? Da gaskiya. Mafhum? Tayyib. Don haka iya da matuƙar muhimmanci mu kauce wa camfi da shu'umci. Har annabawan Allah ta'ala da ya turo, akwai waɗanda an musu camfi da shu'umci. Suka ce qalu tayyarna bika wa biman ma'aka qala ta'irukum inda Allah bal antum qaumun tuftanun. Mutanen Annabi Salih da shi Annabi Salih. Wannan wani sura kenan zai zama? Suratul Naml, aya ta nawa? 48? 47 zai zama, 47 ba 48 ba, zai zama ta 47. Aya ta 47, qalu tayyarna bika, suka ce mun yi shu'umci, mun yi canfi da kai Annabi Salih, tun da ka zo aka daina yin damuna mai albarka, tun da ka zo gonakinmu suka lalace, tun da ka zo gaba ɗaya kasuwa ma ta lalace. Shine qalu tayyarna bika wa biman ma'aka, da duk wanda ma yi imani da kai Annabi Salih, mun yi canfi da shi, mun yi shu'umci da shi. Shine ya ce a qala ta'irukum inda Allah, ba ku da wani shu'umci, sai dai ku amince da abin da Allah ya kaddara shi yake faruwa. Ku dai wasu jama'a ne da aka fitine su a imaninsu. Don haka mu riƙa avoiding jingina abu marar daɗi da ya faru gare mu zuwa ga wani abu na duniya. Tare da cewa akwai hadisai da suka zo da dama da suke bayanin cewa in har ana iya samun shu'umci, to bai fita a wurare uku, shine a cikin mace da doki da gida.
Amma a tafsirin ko sharhan hadisin, irin Imamun Nawawi, irin Ibn al-Qayyim rahmatullahi alaihi, suka ce abin da yake nufi shine in har wani abu zai zama sanadin Allah ya jarrabe ka, ya fi faruwa cikin waɗannan. Ba wai iya tabbatar da cewa su suke yin abin da Allah bai ba, sai dai Allah ya fi jarraba mutane a cikin waɗannan ababe, gida ko iyalin da aka aura ko doki, a yanzu a ce mota ko mashin ko keke ko jirgin sama. Amma ba iya nufin cewa wai shu'umci suke da shi mu canfa su ba, a'a, iya nufin Allah zai iya jarraba mu a cikin waɗannan guda uku. In ya jarraba mu, to mu mai da hukunci zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, saboda duk abin da Allah ya jarrabe ka akwai sanadi. To sanadi yakan zama dalilin irin waɗannan al'amura ne. Amma mu yi imani da cewa dukkan abin da ya faru, Allah ta'ala ne kadai ya isa ya hukunta, mai daɗi da marar daɗi, kuma an fi faɗuwa jarrabawan a cikin marar daɗin, a cikin marar daɗi. Wani lokaci kuma ana iya yi ne a cikin mai daɗin. In aka shiga damuwa sai a koma ga Allah. Akwai jirgin da ya taɓa tashi da wasu bayin Allah. Kun san dai yana daga cikin takife mafi girma a duk duniya da ɗan adam ya shine kera jirgin sama. Eh, wannan shine fikihu na inda ɗan adam ya nuna takife shine kera jirgi da kuma yadda muka sake muke shiga jirgi har muna bacci ana tafiya da mu, musamman mu mutanen ƙauye. Kai ɗan Najeriya, ba wai bature ba, ba wai wani abu haka kawai wai har ka yadda da jirgi. Wani na shiga zai kwantar da siddi yana bacci ana ta kaɗawa. Ai takife shine jirgin sama. Allah dai ya saukar da mu lafiya. Amma har a yanzu ba zan ƙirga sau nawa na shiga jirgi ba, amma kullum ina faɗa jirgi ba abun yadda ba ne. Shigansa larura ce, saboda in za ka rasu ba ka gudun kaddara, amma dai kana sha'awan a samu gawarka da za a wanke ta a mata sallah. Ni abin da nake sha'a kenan, a ce ga gawa ta an kwantar da ita, a samu liman ya zo ya kabbarori, a yi amin, a ɗauka a kai ta makabarta a binne, kuma ya zama wanda ke ziyarar makabartan ya zo ya assalamu alaikum ya ahalar diyar, ina ciki. Mafhum? Tayyib. So amma muna shiga cikin jirgi duk jarrabawansa, kuma da shi za a je aikin hajji, a je umura, kuma da gaggawa ake. In ka shiga ma ba daɗi, amma kana sauka gobe da dama ya samu za ka koma ka shiga cikinsa. Jirgi suka shiga wasu bayan Allah a tafiya, jirgin ya zo ya yi ta kaɗawa, iska ta yi ta yawo da shi, ƙaramin jirgi ne. Suka shiga halin kakanika, cikinsu akwai wanda har suka yi sai a cikin wandonsu. Sun rude kawai, ya Allah ka taimake mu, ya Allah, ana ta addu'a, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Sanda aka samu dai Allah ya taimaka jirgin nan ya sauka da taimakonsa. Ana sauka aka ce, kai, wallahi direban nan ya iya. Wallahi tallahi direban nan ya iya. A cikin bala'in an tuna Allah, yanzu an sauka kuma ana ba wa direba credit har an manta da Allah. Ai shi jirgin sama daga kera shi zuwa tafiyarsa a sama, ai kai ka san wallahi Allah ne. Ka shiga Suratul Mulk da Suratul Nahl, ai ya ishe ka hujja. Kai ka tabbatar da cewa tafiyarsa a cikin saman nan wallahi Allah ne. In ba Allah ba, ba yadda za a iya tashi ya ɗauki mutane ya tafi cu kuma ya je sauke su lafiya. Ai kai ka san sai Allah, don Allah Allah ne. Allah shi samu wani lafiya.